Waka ka shakka ga ni ga ka daure ka shakka ko kashewa. Ni ce ma an ni za ni wasa in ni keto in yi wasa tashi ki tai ki waɗa mijinki.
Wannan shine Ɗan Bilki, ya ƙware wajen sata, yaudara da kuma zamba cikin aminci.
Akan wannan tsumokaran a shi na dinga balla uban gudu ka ce wanda aka saci oyi.
Don kuɗin da suke cikin wannan jakar sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗaɗɗiyar budurwa da kuma ƙoshashen jari. Wannan shine Dakare, ya yi farautar har yau ya gaza samun Buba.
Ina Buba yake?
Labai a tafi birni.
Birni a ina?
Birni ai girma gare.
Sarari yi masa tsaki irin na Gobirawa. Da kai za mu tafi. In rigima ta barke ka koma gefe kawai.
Ya zango gudu ƙwarƙaya.
Wannan kuma ita ce Sara, takan iya yin komai domin biyan buƙatar kanta. Arziki ka sani kiran yalo fifa ne, tsai da wasu ya kira wasu. Ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu.
Ba cin abincin ka tashi mun shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba. Ko Bauchi bai je ba.
Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Ciniki ya faɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya da.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka ne.
Soja! Kwayo! Burtai, doro, baga. Amma ka tabbata kayan yafa mai.
Naija Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga hura kai.
Suna na Gwaska, ba na kisa. An ce nan gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun bani.
Me ya kawo ka gidan nan?
Tsautsayi da ƙarar kwana da ajali.
Wabi! Jahil! Jahil! Me sunan ka da kai? Dan bi.
Eh kuma dan bi. Dan Bilki kenan. Gaji wai Dan Bilki ka ce wani kadangare.
Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa.
Yawwa, abin tambaya kenan.
Mai guga? Sannan mai guga.
Duma du. Kunni bala'i ne ga TV ga fanka. Ras alal.
Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri iye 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 iye.
Billahi lazi ba hi ba ne.
Wannan san ka.
Ina.
Kai barawo ne.
Ba barawo ba ne.
Da kare na magana.
Ka san shi ne?
Ai wannan ai sunan shi ai Buba.
Kai, kwance ma ka faɗa ma. Ina da buƙatar madara gwangwani uku saboda zan sha ɗaya yanzu, zan sha ɗaya da rana, zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da buƙatar indomi da ƙwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Ja'iri.
In that case, I think we should postpone this meeting.
Why? Just because I lost one of my four wives? Even if it is you that died, this meeting will still go on.
Ana iya ƙirƙirar cuta a saka ta a cikin al'umma. Da zarar al'umman sun fara mutuwa, sai gwamnati ta yi yunƙurin kai ɗauki. Sannan waɗanda suka ƙirƙiri cuta su fara sai da maganinta, a yi ta narka kuɗi ana yin maganin cuta. Wannan wani salo ne.
Please don't kill me. Da Allah Malam NBC za ka kai ni nawa?
Za ki ga wani mota ash kalo da baƙin tinted, ki shiga cikin oga ya ce a kai ki.
'Yan sanda za su kama mu yanzu, amma kar ki damu.
Gwaska is the most wanted notorious criminal in the country.
One week, ku kamo Gwaska.
The police, SSS, DSS, NIA.
Insha Allah. Ku kamo Gwaska!
Gwaska kuma?
Bam ya sake tashi.
I know, Maiduguri.
Wannan aikin Buratai ne ba namu ba.
This is none of our business.
Yes.
No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka.
Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Kuna gidan gwamnati.
Gwaska ya shiga gidan gwamna ya yi abin da ya ga dama. Kuna tare da minista, Gwaska ya shiga gidan minista ya yashe ta mata karkab.
Look, you have made the mistake.
Mutum ɗaya, mutum ɗaya ya gagare ku. Gwaska ya zama spirit ne?
Ka san ina son ka.
Ki kwantar da hankalinki.
Ka dasa min son ka a cikin zuciya, amma lokuta-lokuta baka zuwa ban ruwa.
Kin mun a rayuwa. Zan ɗaga mutuwarki zuwa wani lokaci.
To sai yaushe?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ina mai tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in girman zaki.
Da ka ɗana masa tarko da ka kama shi.
A ankare yake, yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Sunana Gwaska.
Sunana Gwaska. I will kill you right now idan ka min ƙarya.
Ina gaskiyar take?
Ku kashe shi.
Shoot him! Gwaska, na kama Gwaska a yanzu haka yana hannunmu.
Kamar DSP Abu Sarki ko? Congratulations fa. Mun samu labarin cewa kun kama Gwaska.
Afuwata kuma?
Ƙwarai kuwa, afuwarka. Afuwa akan tattaunawa da na yi da matarka ba tare da izininka ba.
Ai kai yanzu tamkar uba ne a gare ni. Don Allah, don Allah. Kada ka sake jin haka cikin zuciya.
To na ji daɗi, na gode da wannan yabon da kai mun. Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa a yi aiki lafiya. Sai dai idan har Allah ya sa na dawo kuma a lokacin ka samu lafiya, to zan neme ka sai mu ga aikin da ya kamata a ce ka fara yi, insha Allah. To ni zan tafi. Allah ya ƙara lafiya.
Mun gode, mun gode. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Sai kin yi min godiya ba ai. Saboda ranar lahira ne zan kasance mai godiya akan dukkanin abin da na aikata na alkhairi saboda Allah. Wanda ka bayar ai shine rabonka, ba wai wanda ka ci ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu.
Amma ya na ga yanayinka ya canza, ko mun maka laifi ne?
Kar ki damu da duk wani yanayi da yake gani a tattare da ni. Kawai dai abin da nake son sanar da ke yanzu shine bayan wannan haɗuwan da muka yi da ni da ke, ba za ki ƙara sanya ni a cikin idanunki ba. Wataƙila ma mun yi ban kwana kenan.
Ko me yasa? Ko dai mun maka wani laifi ne ba mu sani ba.
Babu wani laifi da kuka yi min. Kawai ina so in kare martabar aure ne saboda shi ya kawo ni duniya.
Kamar yaya?
Ina nufin ni ba muharramin ki ba ne. Da haka bai kamata mu ci gaba da haɗuwa ba saboda duk abin da za a yi an riga an yi shi.
To ai kai uba kake a wajen da ni da mijina kuma har da 'ya'yanmu. Sannan shi da bakin sa ya furta haka.
Haka ne. Madam, ki je ki kula da mijinki. Ki tabbatar da cewa an yi masa aiki cikin nasara. Allah ya tashi kafaɗinsa.
Dan Allah dan Annabi, idan ka dawo ka zo mu ci gaba.
Yaran nan ni ban san abin da yake damun ka ba. Shin ko dai aljana ta aure ka ne? Hmm? To menene damuwanka? Karatun nan ne na ga dai babu wanda baka yi ba. Hasali ma digirin ka na uku a ƙasan waje ka yi shi. Dukiya kuma babu irin wanda ba mu da shi. To menene kuma matsalar ka?
Hajiya, ni a fuskata a shirye nake. Dukiya kuma ba komai bace. Ita ce ma babbar matsalata. Ita ce za ta hana ni samun mafificiyar mace. Ita ce za ta hana ni samun sahihiyar soyayya daga ƴa mace. Hajiya, don Allah ina roƙonki, ki bar ni in nemo sahihiyar mace. Kaɗan ya rage in kawo miki matar da zan aura. Abin da nake nufi a nan shine, na samu matar da na so na aura a baya, wacce za ta zauna da mutum ba don abin hannunsa ba. Amma sai auren wani ya zo ya gifta a tsakanina da ita. Don haka don Allah Hajiya, ki taimaka ki ci gaba da taya ni da addu'a. Ni kuma na yi miki alƙawarin insha Allah zan nemo miki mata ta gari.
Insha Allah zan taya ka da addu'a, Sadiq. Amma kai ma ina so ka sanya a cikin ranka. Ka rinka tunawa da matsala na. Duk inda kake ka rinka tunawa da damuwa na.
Insha Allah Hajiya.
Yawwa, ni kan Sadiq, da Allah zai sa na sake haɗuwa da yarinyar nan da na taɓa haɗuwa da ita a asibiti. Ai ko da na nema maka aurenta, don saboda nagartanta yarinyar nan tana da kirki.
Hajiya, ya maganan da na zo miki da shi na batun neman aurensa da Humaira?
Wato Hajiya Rabi, ina matuƙar so na ga na haɗa zuri'a da ke. To amma ina tunanin yadda zan je wa Sadiq da wannan magana, don wani irin marɗaɗɗen mutum ne. Ta iya yiwuwa ya ce bata yi masa ba. Ni kuma gaskiya ba na so ya auri 'yarki, ya zo ya zamana kuma bai daraja ta.
Gaskiya ne. Kin san ɗan yanzu sai dai a nusantar da su, amma ba dai a mishi tilasta mishi zama da mace ba. Sai dai fa a mishi nuni.
Haka ne, shi ma Sadiq ɗin yana buƙatar a zaunar da shi, a yi masa nuni, don zan so in ga cewa ya auri Humaira da gaske.
Allah ya sa.
Amin. Wai ya batun komawar mu Dubai ne?
A haka?
Au, kina nufin ba zan iya shiga jirgi a haka ba?
Ai sai ki bari sai kin warke.
A'a, Umma, da shirin aure mana.
Ke? Ina wasa da ke ne? Wa ya saka bakinki a cikin wannan magana?
Za ka je, zauna. Na kula magana nan tana ɓata maka rai. Ko ba ka so ka yi aure ne?
Ba haka ba ne Hajiya. Raina bai ɓaci ba. Amma ni ne ba na son kowane lokaci a ce ina ɓata miki rai akan maganar auren nan. Da za ki yi haƙuri Hajiya, lokaci ne.
Bayan tafiyanka, mutane daban-daban sun kawo tayin 'ya'yansu gidan nan. 'Ya'yan attajirai da manyan mutane. Ya kamata ka je ka duba, ban sani ba ko Allah zai sa a dace ka ga wacce ta yi maka.
Amma ka ji jama'ar makarantar mu.
Zo, zo nan.
Na gode.
Nan kai daɗe. Sanda zuwa.
Yawa sande.
Sanda zuwa. Ya hanya. Sanda zuwa.
Tashi, tashi da Allah. Da Allah ina tambayan Ado ne, mijin Maryam.
Ado, Ado. Sai dai Malam Shehu. Ai ni ne Malam Shehu ran kai daɗe. Ai da baka zo da kanka ba. Da ka yo aike wannan zakka ai da kaina zan zo in karɓa ran kai daɗe. Amma da yake kai mutum ne mai adalci, mai ba da kyauta ta hannun dama, hannun hagunka baya gani. Gashi ka zo da kanka ran kai daɗe.
Ya haƙuri malam, ɗan dakata. Abin da ya kawo ni gidan nan, na zo wajen Ado ne wanda yake zaune a gidan nan shekara guda da ta gabata. Yana da mata ɗaya sunanta Maryam, yana da kuma ɗa guda ɗaya.
Wannan mutum ya cika mara rabo. Wannan mutum ya cika mara rabo, ga arziki ya zo masa har gida. Ai wannan ya daɗe da barin gidan nan. Ina kyautata zaton ya koma Sahara can ƙasansu. Domin ba 'yan nan ƙasan ba ne dama.
Kana so ka ce min dama nan ba gidansu ba ne?
A'a, ba gidansu ba ne, gidan haya ne. Dan yanzu ni ke haya a gidan.
Na gode.
To shikenan.
Na gode.
A huta lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma.
Humaira yar gidan Hajiya Rabi ta zo. Ya kamata ka je ka same ta ku yi magana.
Ba Umma dan Allah. Ya za a yi min haka?
Ba na so in ji wata magana daga gare ka. Ka tashi kawai ka je ka same ta ku yi magana. Dan ina ganin idan ba rufe ido ka yi ba fa auren nan fa ba za ka yi shi ba. Ka tashi ka je ka same ta kawai, ni zan taya ka da addu'a.
Shikenan, zan je.
Yi shiru.
Ba komai, ina sauraron ki.
Kai ya kamata ka yi min fira, kana tsara ni ina sauraron ka. Ni kuma ina wani efizi.
Dama haka ake yi muku? Sai an tsara ku?
Ai ka fi ni sanin haka.
A'a. Ke da kika faɗa dai ya kamata a ce kin fi kowa sanin hakan.
Kai namiji ne, ni kuma mace ce.
To na ji, a bar wannan zancen. Ya su hajiyanku?
Lafiyar su kalau. Suna gaishe ku.
To ina amsawa. Ni ma idan kin koma ki ce ina gaishe ta.
Zan faɗa mata. Yaushe za ka zo gidanmu?
Sai kin yi tafiya.
Dama ni ne baka so? Har sai na yi tafiya za ka zo gidanmu?
A'a, ai wai dan saboda ma kada in zo gaishe da hajiya ne ki ce saboda ke na zo.
Yanzu kana nufin kana faɗa min baka son zuwa gidanmu saboda ni kenan?
Idan Allah ya yi wata rana idan na zo gaishe da hajiya zan iya ganin ki a gidan. Sai mu haɗa ko?
Sadiq, ya kamata ka tashi ka mai da ita gida kafin dare ya yi.
To hajiya. Tashi mai da gida.
Tunanin me kake yi?
Kawai tunani nake ta rayuwar yau da kullum.
Na ɗauka za ka ce min kana tunanin yadda za mu yi aure, mu haifi yara, mu ta rayuwar jin daɗi da yaranmu. Ka gane? Irin rayuwa dai mai daɗi mu da yaranmu a cikin gida fa.
Dan Allah kake cika ni da surutu, ki bar ni in ci gaba da tunanin abin da nake tunani.
Shikenan. Yawa da Allah ka kai da in je in ci abinci, yunwa nake ji wallahi, yunwa yana damuna.
A'a. To ba gida zaki je ba yanzu, in kika je sai ki dora ki girka sai ki ci.
Taɓe. Kai fa ka san ni bana girki a gida. Komai dafawa ake yi a bani in ci. Girkin me zan je kuma ina yi a gida yanzu? Bana yi gaskiya.
A haka za a yi auren kenan baki iya abinci ba.
Wasa nake maka. Ta yaya za a ce ban iya girki ba? Ni ko na iya girki kala kala sai wanda ka ture, ba irin girkin da ban iya ba.
Shikenan, mu je in kai ki ci abincin, ba matsala.
Na gode.
To, in kin gama ina mota zan ɗan yi waya ne kaɗai.
Okay.
Maryam. Ba ku da godiyar Allah ne. Ina laifin ki ɗauki wani abu a cikin kuɗin da na baki ki kama sana'a duk ƙanƙantarsa?
Duk wanda ka gan shi yana aikata, tilas ce ta saka shi. Bai kamata ka ga laifina ba. Kamata ya ka fara sanin dalilin da ya sa na shiga cikin wannan halin.
Maryam, me dalilin ki?
Na san wahalhalu da yawa a rayuwa. Amma ban san zan samu mutuwar zuciya ba da in zo har ina wanke-wanke. Kai kanka ka san ni mace ce mai ƙoƙarin neman na kanta. Ka san tarihina. Ba ni ce na kai kaina wanke-wanke ba. Wallahi zuciyata ba ta so.
Gangan jikina ce bisa tilas, amma ruhina baya tare da ita. Abubuwa sun faru da yawa bayan rabuwar mu da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Yarinya. Lafiya lau. Wallahi. To, mijinki ya tafi. Amma ya rasu, ya tafi ya bani da ɗimbin bashin da nake bin shi akan maganar gidan nan. To shi yasa na ga duk abin da nake ya kamata in bashi in zo in ji halin da muke ciki. Saboda in san waye zai biya bashin nan. Wallahi na yi haƙuri. Imani kawai ya zo man na ji to mutuwan nan fa ko ni in ne wasa wata rana ina ji ina gani. Bayan na sai da abubuwan da nake da su za ta iya ɗauka ta. Shi ya tafi. Ke za ki biya bashin da nake bin shi? Idan kuma kin biya, ke za ki ɗauki nauyin biyan ci gaba da biyan kuɗin haya gidan nan? Ko koya? Shi yasa na bar abin da nake kamar da na faɗi miki. Da in zo in ji abin da ke faruwa domin hankali na ya kwanta. To shi yasa na ce bari in zo in tasar da ke.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kan amma ni mijina ya mutu bai mun gadon komai ba. Illa keke napep ɗinsa. To ko shi zaka karɓa a matsayin bashin da kake bin sa, kaga sai a rage masa nauyi ai.
Yanzu in na amfani in na karɓi wannan keke napep ɗin, ai ba zai iya biya kuɗin da nake bin mai gidanki ba. Sai dai kurin in tausaya in karɓa saboda babu. Amma gobe idan Allah ya kai mu zan je in rubutu ki sa hannu saboda sharrin masu sharri. Ko ba gaskiya ba? To maganan biya kuma ya za a yi ci gaba da zaman ki, ya za a yi kenan?
Zan yi shawara akai. Insha Allah zuwa gobe idan na shawara zan sanar da kai.
Sai kin shawara? Kina gidan nan kuma cikin zaki kwana, to me na shawara? Gani mai gida na zo. Sai ki yanke shawara. Ko ba gaskiya ba? Idan kuma kin yanke shawarar, ni dai gobe zan zo. Amma da kin faɗi mai yanzu hankali na kwanta. Amma ba matsala. Allah kai mu lafiya din. Sannu. Yaro. Ya haƙuri. Da godiya ko? Allah ya zan ba gyaɗa ce? Ta so ya ce koko dai kamar fara gyaɗa. A'a. Kai ana ta faman zaman makokin babanka ya rasu, amma kuma kai abin kamar bai dame ka ba. Allah ba da haƙuri. Dan ƙaramin. Ko kuma dai bari ya ga a bashi bashi. Ai Allah sarki mai. Allah gafarta mai. Sai ku ga.
Maryam, ina so ki sani, ni ba zan yaudare ki ba. Zan yi alkawari ne akan abin da na san zan iya ɗorewa a kan shi. Ba na ƙarya. Ba zan yi alkawari akan abin da na san ba zan iya ɗorewa a kan shi ba. Maganan kuɗin haya ba wani abu ne na ƙara ba. Don haka ba zan yaudare ki ba, ni ba zan iya ba.
Na sani, amma Alhaji dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Ko aiki ne ka ɗauke ni a cikin gidanka, ko yara ne in dinga musu wanka, saboda in samu abin da zan rufa wa kaina asiri da 'ya'yana.
Ke yarinya, duniya ba ta riga ta zo ƙarshe. Ina so ki san da wannan. To ya mai halaka na tsakanin da mijinki? Gadi ne ba kawai da ɗauke shi. Kuma yana yi ina biyan sa haƙƙinsa. Ko? To wai me yasa sai ni kaɗai ne iyalinsa Za su jingina da ni. Kun ba ni kaɗai ba ne mai arziki. Alhalin ga masu arziki ne da yawa. Wa'yansu ma sun fi ni arziki. To sai ni kaɗai ne za a jingina da ni? Kuma ba ni wanda ka taga shi. Ba ɗan uwana ba ne. Balle a ce ya zama man tilas sai na taimake shi. Yanzu ke idan na ɗauke ki na baki aiki a cikin gidana, kina ganin mutane ba za su zarge ni ba? Ai sai a fara ma tunanin ko akwai wani halaka ne tsakanina da ke.
Haba Alhaji, kar ka biyo maganar mutane. Dan Allah da Annabi ka taimaka min.
Yanzu ne na gane na yi kuskure babba, ba laifinki ba ne. Laifina ne da na saki kai na saka ka, har kamanki za su rinka shigowa gidana suna magana da ni haka kai tsaye. Sai ne maganin abin. Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Na'am. Na'am Alhaji.
Daga yau kada yarinyar nan ta sake tunkara ta da wata magana. Kin ga ni ba wani sani kyakkyawan sani ne ma mijinta ba. Amma haka kawai yarinya za ta ishe da bukatu. Kullum ta zo ta zauna tana karanta mun bukatu. Akan me? Sai ka ce ita kaɗai ta fi kowa talauci? Ke, kin ga ba ke kika fi kowa talauci a duniya ba. Kamar inda ni ba ne na fi kowa arziki a duniya ba.
To Alhaji, yarinyar nan wani abu taimaka ne?
Ba ta yi man komi ba, wannan umarni na baki tare da doka. Kawai. Ke, daga yau kan sake ganin ki a gidan nan. Kin ji abin da na gaya miki.
Gashi ba a biya ka ba, ana so kuma a ci gaba da zama. To yanzu ina mafita?
Mafita ai yana hannunka, ina ga Allah kuma ina ga hannunka Alhaji.
To akwai mafita guda wadda har in kin amince to matsalar nan ta ƙare.
Wannan wace irin matsala ce? Insha Allah san an shi ta kowace iri ce.
Yawwa, to ina da buƙata guda ɗaya a gare ki. Wannan buƙata kuma ita ce ta ki yadda ki aure ni. Idan kin aure ni, to ba wai maganan tashi daga gida ba. To gidan miji ma ya zama gidan mata kenan. Saboda gidan nan ya zama naki. Kuma in sake maki sabon siminti, silobin da ruwa ya zubo ya zube. Ki duba gida dai ya farfashe, ba haka ko shigo gidan nan ba. Amma zan mai yan gyare-gyare da ruwa ya zubo he ya zube. Kin ga inda ruwa ya kamata ya bi can. Amma saboda halin matsaloli da na san kuna ciki, ruwa shi kan sha san da matsala ya yi maka shi hanya ko ina. Amma zan gyara. Sharadi na guda ɗaya. Wannan yaro da ke mun shari, a dokai a can gida, can can nesa, a kai shi aji, sai a dawo a ci gaba da aure.
Alhaji, na yadda zan aure ka, na amince zan aure ka, kuma ko ina so ko bana so, saboda ba ni da wata mafita da ta wuce haka, amma ina son in gaya maka cewa babu inda zan kai ɗana.
Shi wannan yaron?
Eh.
Ba inda ki kai shi?
Eh.
Saboda me?
Saboda ni marainiya ce, ba ni da kowa a duniya, mijina maraya ne. Babu inda zan kai shi, babu hannun da zan ajiye yaro na. Ni fa saboda tsabagen tattalin arzikin ƙasar mu da ya ƙasa, shi isa ya kawo mu Najeriya fatauci.
Idan Allah dakata, idan ke mare ne ya ce shi mare wa ɗora maka auren? Ah! Ah, akwai waliyai. Ki kashi gidan limamin can ƙauye da ya ɗora muku aure. Idan ba haka ba ki kai shi can ki ajiye, ah, akwai baitul mali na gwamnati ko? Sai ki ajiye a bakin gate na baitul mali. Ki tawo ki. Idan ba haka ba kuma to za ki bar gidan nan. Wallahi za ki bar gidan nan. Dan ba zan yadda ba ke mareniya mijinkin maraya dan nan shi ma zai yana tangal tangal bai san matsayin shi ba. Ni ma a jefa ni cikin mareci. Wallahi ba zai yiwu ba. Da uwata da ubana a ƙasa ta a shiga talauci akan marayu ya zama maraya ba zai yiwu ba.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na yadda, na ji zan tashi. Ka ɗan ƙara mana kwana biyu.
Na yi.
Na yadda na ji zan tashi.
To maganan kwana biyu wallahi wallahi ba zan ƙara ba. Amma daga yanzu da muke magana zan duba agogo zuwa gobe da safe. Kwashe naki ya naki cikin dare duk da asuba. Sai hanya.
Idan itatuwa suka kare a shiga yashi sahara. Ai ta yi har zuwa ƙaramin hukuma. Daga can sai a shige. Ko ba haka bane? Daga can sai a shige. Sauran uwa da abokan arziki sai muku barka da zuwa. Ni kuma in samu wata 'yar haya in sa in ci arziki in bar arziki inda yake. Aikin banza, aikin wofi. Gaskiya kawai. Dai wurin dafa abinci. Shirman banza, shirman wofi. Za a ruha maki asiri, kina so ki tuna kai. To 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 to. To. Yaya, me rage? Sai wa sai mi ya rage? Ah! Ai mutunci babu. Kai ka ja ma uwarka. Ka je a hankali na yana motsi. Kasan matsiyaci bai iya kulle sheri ba. Eh, a ce mata a hankali. Ana iya cewa ya da kankara ciki. Sai a je wannan ai kiwon raƙumi an koma gida. An zo binni an tafi da tsaraba. Sami sami sami. Fito. Ja mun ƙofa. Jawo ga ta nan, ga ta nan. Ai ƙofa ta zama ɗauki ɗora. Ai tsiyarka ba matsiyaci haya kenan. Ta gidan ne ka san kohon mota da kif yake rufewa, amma yanzu garam. Wanda ai komai gabana. Ka san harkar matsiyaci ana iya zuwa a kwance man bulo. Saboda can can ba sa bulo. Gidan suri suri rabi suri rabi abin nan.
Tabbatar da cewa umarnin da nake yi wa mahaifiyata shi ya bani dama haɗuwa da ke. Domin da farko ban ji daɗin umarnin da ta bani akan kai Humaira gida ba. Amma a yanzu ina mai yi wa Allah godiya da ya tankwara zuciyata ya sa na aikata haka.
Humaira, wace ce Humaira?
Baki santa ba. Abin da nake so da ke yanzu, ki shirya daga yanzu zuwa yamma. Zan dawo in zo in ɗauke ki. Wa alaikum salam. Anti, wannan ita ce yarinyar da nake miki magana a kai. Maryam, za ki zauna a gidan nan na ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ina so ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda na san halin da kika fito a ciki. Anti za ta zauna tare da ke, idan kuma aka ɗan samu kwana biyu ta dawo fresh, zan ɗauke ta in kai ta wajen Umma ta ganta in kuma gabatar da ita a wajenta. Ba na so kowa ya sani ne, shi yasa na kawo ta wurinki. Ina fatan babu matsala.
Babu wata matsala wallahi Sadiq. Insha Allah za mu riƙe ta amana. Kuma in Allah ya yarda kafin ka dawo za ka ga yadda za ta koma. Kuma wallahi ga ta kyakkyawa.
To na gode anti. Ni zan koma.
Allah ya kiyaye.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam.
Dukkan godiya da shukura sun tabbata ga Allah Ubangijin talakai mahalicci managarta zukata irin naka.
Maryam, dan Allah ki aure ni, ki zama uwar 'ya'yana.
Ban isa in zama matarka ba, sai dai in zama 'yar aikinka.
Dan Allah kada ki ƙarasa wannan raunanan kalaman naki.
Kalamai na ba su da wani rauni. Idan za ka nutsu ka gani a cikin zuciyarka gaskiya na faɗa. Saboda ni fa ko a kullum ina roƙon Allah, na fi son Allah ya banni in dawwama ina bauta masa a kullum. Ba na so in kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Saboda ka duba fa ka gani, idan za ka yi wa kanka adalci, kai namiji ne kuma saurayi mai wadata irinka. Ni kuma idan ka duba ka gani, bazawara ce ni, mai ɗa, talaka, wahalalliya, ‘yar cirani.
Kaga ko daga nan ba mu dace da ni da kai ba.
Duk na ji abin da kika ce, amma baki faɗi wani abu muhimmi a rayuwa ba. Yanzu na gane babban laifina a wajenki shine dukiyar da Allah ya hore mu.
Ba haka nake nufi ba. Dukkan arziki ni'ima ne a wajen ɗan adam, musamman ma irin arzikin ko inda ku sarrafa shi ta hanyar da Allah ya umarta.
To me yasa kike so ki azabtar da ni? Me yasa kike so ki dawamar da zuciyata a cikin kurkukun da ba ni na tsayar kaina a cikin ta ba?
Saboda ba mu dace ba.
Maryam, idan kika ce ba mu dace ba, alamu sun nuna kenan ba kya sona kwata-kwata. Idan kuma sabanin haka ne a cikin zuciyarki, to ina so ki biyo ni gidanmu in je da ke wajen Hajiya ta in gabatar da ke a gaba.
Dakata. Anya kana ganin ku za ta amshi ni?
Karki damu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq?
Hajiya.
Na'am.
Albishirinki.
Goro.
Yau dai na zo miki da yarinya da nake so na aura har cikin raina.
Iya, kai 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 kai, tana ina?
Tana falo tana jira.
A'a, to gani nan zuwa. Kan Hajiya. Sadiq, dama wannan ita ce wanda kake so zaka aura?
Ita ce Hajiya. Kin san ta ne?
Na san ta. Lalle wannan al'amarin abin dubawa ne.
Sani, bari in ƙarasa da ke ciki.
Wato Sadiq, wannan ita ce matar da nake maka mafarki a kanta. Ina fata dai ita ce matar da zaka aura ba wata ba.
Ita ce Hajiya.
Alhamdulillah. ‘Yata, matso nan kusa da ni ki zauna. A'a, kar ki zauna a ƙasa. Tashi ki zauna kusa da ni. Cikin ki nan gidanki ne. Sadiq.
Na'am Hajiya.
Tashi ka je ka faɗa ma Zainab ta haɗo mana abin sha a kawo mata.
Na daɗe ina ma yaro na fatan Allah Ubangiji ya haɗa shi da matar da nake da tabbacin cewar mutuniyar kirki ce. Na gode ma Allah, yau Allah ya nuna min wannan rana.
Amma sai nake ganin ni dai gaskiya hankalina bai kwanta da auren Sadiq ba Hajiya.
Ko me yasa?
Gani nake ba mu dace da juna ba. Kin ga kai ya zo ya aure ni a zo a samu wata matsala. Saboda na san ke mace ce zaki iya fuskantar me nake nufi.
Saboda me zai yi nadama? Shin akwai wani abu ne akan ki wanda yake shi bai san sa ba?
Sadiq babu abin da bai sani yanzu a kaina ba. Ko iyayen da suka haife ni ba za su nuna wa Sadiq sani na ba.
To idan haka ne, ki kwantar da hankalinki Maryam. Domin shi ɗa namiji yana nadama ne da zama da matarsa a lokacin da wani abu ya bujuro da ya kamata ya sani kafin ya aure ta bai sani ba, sai daga baya da ya aure ta ya sani. Amma bayan haka babu wani abu na nadama a tsakanin.
Sai nake gani kuma idan na aure Sadiq kamar na yi ɗage da yawa Hajiya.
Namiji baya fin ƙarfin auren kowace iriyar mace a duniyar nan, domin ita a ƙarƙashinsa take. Ita mace ne dai take fin ƙarfin auren wani namijin. Saboda ɗaukar nauyinta ne watakila zai yi ma wani namijin wuya saboda yanayin rayuwanta da kuma matsayinta. Na daɗe ina burin na ga ɗana ya yi aure, amma kash an kawo masa 'yan mata da yawa, ya ƙi aurensu. Ashe kuwa zuciyarsa tana maƙale da taki. Tunda har Allah ya sa ya ganki yanzu yana sha'awar ya zauna da ke a matsayin matarsa. To dan Allah ina so ki taimake ni Maryam, ki yi haƙuri, ki zama matarsa domin ki zama uwar jikokina. Kin ji?
Zo ka gyara tunanina.
Zo ki bani gurin kwana.
Ni ka gyara tunanina.
Zo ki gyara tunanina, masoyiya ta ki bani wurin kwana. Duniya
Gayo zuciyata fara take tas tamkar farar auduga. Zaman da na ɗanyi da Hajiya na kwana biyun nan ya cire min duk wata shakkan aure na da kai. Ni fa Allah Allah nake gobe dai in zama matarka ta halas.
Na daɗe ina so in ji waɗannan daɗaɗɗen kalamai sun fito daga bakinki. Ban taɓa jin su ba sai a yau. Alhamdulillah, na gode wa Allah.
Me yasa ka damu da ni da yawa haka? Bayan na san akwai mata da yawa waɗanda suka fi na asali da zamani.
Halayya da kika nuna a zamanki tare da marigayi su suka sa na fifita ki akan kowace ƴa mace. Na tabbatar da cewa a yau da zan faɗi in mutu, za ki ci gaba da zama da mahaifiyata kuma za ki ɗauke ta tamkar ita ta haife ki. Kuma da a ce yau dukiyata ta ƙare, ba za ki guje ni ba, za ki ci gaba da zama da ni. Na tabbatar da haka kuma ba na shakku akan haka.
Gaskiya na ji daɗi da sabon mijina ya yabe ni haka. Allah ya ban mu tare da shi na har abada.
Amin summa amin. Yawwa. Kin ga wani manaja na da yake kula da ofis ɗina na canji ya samu labarin zan yi aure. To shi ne ce na so ku gaisa, sai na ce kawai ya zo gida. Ina tunanin shi ne ma ya zo yanzu. Hello manaja. Ok, to ƙara su cikin mana kawai. Ina cikin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Allah shi taimake ka.
Alhaji.
Allah shi ma da aiki.
Barka shi.
Ka ce dai kai da a masu ta ango.
Eh, bare kuma.
Hankali ba dai wannan ita ce amaryar da za ka aura ba. Wallahi hajiya, ni ba kowa ba ne, kawai ni banza ne, kuma jahili. A ƙarshe ma abin da muke sani ba hajiya, ni mahaukaci ne. Ba abin da mahaukaci. Domin duk abin da ya ma san yayi barin ki daɗe. Don haka ni mahaukaci ne. Duk abin da ne ban san ma na yi, ki haƙuri ki yafe mu.
Kaga, na yafe maka, tashi ka zauna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke saka alkhairi maimakon sharri.
Da Allah manaja ku tsaya. Ina so ku yi bayani dalla dalla da zan fahimta. Dan Allah me ya tsakaninku?
Ai Alhaji, a dai bar kaza cikin gashinta. In aka fige ta kunya za a ji. A dai man godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba da zaman lafiya. Ke kuma Allah ya shi miki albarka. Allah ya ji kan iyayenki. Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Da Allah.
Allah ya sanya alheri. Na gode. Allah ya ba da zaman lafiya.
Manaja.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Maryam, kin san shi ne dama?
Babu komai.
Shikenan. Idan ta yi wari ma ci.
A yau muna tare da mai girma dambu mai hawa uku, Honorable AA Gawo.
Wannan irin kuri'a da kuka bamu, to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari, babba da yaro, maza da mata, yara da manya, tsofaffi, zaura, matan aure da kowa da kowa. Gaba ɗaya ku kuna raina, musamman ma 'yan matan nan.
Allah ya taimake ka, ni ma kana raina.
ACP!
Makauniyar Kasuwa.
A nan Shitu, sauke hannunka. ACP! Idan an tashi wannan ka same ta.
Makauniyar Kasuwa.
Nakan ji daɗi idan na ga cewa an zo da mata matasa waje. Ba da kuma saboda neman tarbiyya ko ba ka ba.
Ka ɗau mana guda biyu daga cikin su.
Makauniyar Kasuwa. Ga limamin canji, ga haske kore duhu.
Wannan shine abin da Bature ke kira Farmers Association ko kuma Farmer Club.
Ga ki gudu sa maza gudu.
Akwai garin aljanu Kaburbur. Irin wayannan bishiyoyin suke shukawa a gurin. Yanzu nan za su shuka, yanzu nan zai fita da kai.
Makauniyar Kasuwa.
Sunana Abu Loko.
Eh, tare ce ya za a zo saboda Allah cikin wannan lokaci a fito min da iyali a baban kan mutu waje. Wannan mai zuban yanka ruwa.
Falalu A. Ɗorai ke gabatar da wannan shiri daga kamfanin KJ Film Production.
Shi zai dinga saisaita ka ya mai da kai mutum don ka shiga jama'a.
Na ji ka ce wannan shine zai sa ni a turbar daidaituwa. A ce yanzu wannan mai zubin yan daba a ce shi zai sa ni a hanya.
Ga Honorable Mudi, Makauniyar Kasuwa.
Kai mu tsaye da kai takara, kai za ka yi takarar ɗan majalisa.
Haba dan Allah ba. Yanzu a ce Mudi shine gwamna, ina jagoranta mutane, ya zan yi da ifin shugaba? Tsofaffin sojoji ya zan yi? Malaman makaranta kullum su ne zanga-zanga, yan mola kuma suka saka a gaba sai kayar inda suka saka.
Me ya haɗa ɗan majalisa da yan fansho?
An kaɗa gangar siyasa, za a yi fito na fito. Makauniyar Kasuwa.
Idan mutane suna gaishe ka, haka da ake smile, fuskan ka zai dan irin murmushi, ba buɗe baki.
Makauniyar Kasuwa.
Modi yau
wannan kafin zurin ba.
Dan gidan Ya'u sarkin baka ne.
Makauniyar Kasuwa.
Mutane da hankalinsu bayan zai zaɓi shashasha.
To ai mutane ma ba mahaukata ba ne ba da za su je su zaɓi mai neman mata.
Makauniyar Kasuwa.
Wannan riga za mu ga mun inganta dabbobinku ta hanyar yi musu baye da ba su magani.
Salfadin ba din na kawo ake ba shanu.
Salfadin ba din da yake maganin ciwon gaba.
Makauniyar Kasuwa.
Akwai fura da aka dama da zuma, wasa shi ne mu ake nufi mabuɗin nasara. Wanda ya yi jawabi mutane suka amsa sosai. Ita al'ada 'yan sarki za ta ɗibo fura ta bashi ya sha.
Makauniyar Kasuwa. Karambata, arangama, gumurzu, ɗauki ba daɗi.
Ba wanda bai san daraja ko
Jigajigai masu faɗa aji sun yi gangami sun wa Honorable tutsu.
Gaske ne maganan da na ji a gidan rediyo yanzu shi?
Na'am.
Ka ji ni ƙwarai.
Wai maganar da aka yan adawa suke wa Honorable Sharri a gidan.
Magana nake akan wa'annan 'yan mata guda uku da aka yi wa ciki.
Makauniyar Kasuwa.
A Kaduna, a Zaria, a Kano, munafukai ne, 'yan mata, ku dubi waccan, 'yan wofi ne, ACP,
PSP. Inna lillahi ilaihi raji'un.
Wanda suka shirya Ibrahim Mai Allo da Tahir Aitahir. Labari Falalu A. Ɗorayi.
Karka ba da kunya. Ko shugaban kasa da aka sa mai kibiya ɗau.
Tsara labari Nazir Adam Sali.
Waya! Kibiya ɗau wurin.
Ba da umarni Falalu A. Ɗorayi.
Kana da ka sani abin da ka aikata ne?
Dan Allah shi ka daina matsa min da maganar cikin yaran nan. Hayya.
Tun lokacin da ka fara jimamin abin da ka aikata.
Kana yawo da katon kai kamar murhun makafi.
Maza, to, muje, to, a'a, to, bismillah za ni fara waƙa waƙa da sunan Rabbi Allah. Shi yayi uba gare ni, yayi uwa kuma yayi ɗana Aliyu. Shi yayi saman bakwai, kuma yayi kasan bakwai.
Ba siminti ba azara ba uban da ya bashi bulo ya dora kuma ba wani mai kwaɓar siminti. Eh. Adamu Zango an fagen fama, zan yi kiran na hagu dama. Isa gumba bin kiɗa na dima. Sun ɗauka waƙa shirme ce bani na ni ko gare ni gata babba. Na gode wa Rabbana mai iko yayi mun baiwa zangwani ba zan raina ba. Wani yayi maka sai ka zo da tunani wanda ko bai digiri a kai ba za ya iya ba. Ni ba zan yi takamar masters ba tunda dai wanda ya bani bai yi min gori ba. Tabdija. Kawalwainiya, Adamu ka zamo kawalwainiya, namiji mazan ƙwarai kawalwainiya, Zango ka zamo kawalwainiya. Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Eh, mai wasa da damisa ganganci yake ku babu wani karku sai da motsa kiyar ganuwa. Eh, tafiyar fara da tata na iso, da kaɗan kaɗan Zango na karaso. Tun a garin mu Zango kowa ne ya kaso, a taka rawa babu wanda ya isa ya karaso. Da na zo garin Filato nan nan da so, tun a unguwa muke wasan kwaikwayo. Ta kamfanin Salafa shiri Zango na biyo, na yan dankali kwatance da kayo, layin zana kaɗan in ka waiwayo. Kai tun daga makarantar sakandare nake rawa a lokacin na samu suna Usha. Kawalwainiya, Adamu ka zamo kawalwainiya. Mai laya, iye, ga mai zamani, dan mazari maza bamban, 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 bamban. Eh, murmushi ga mai son ka idan ka gan shi zai ji daɗi ne. Idariya ga mai kinka kai murmushi gaban sa haushi ne. Idan makaho ya buɗe sandarsa kun ga yanzu shirme ne. Mutum mai mata alherin da kai masa a baya jaki ne. Shiru shiru ku dai gane ba tsoro ba ne fakaici ne. Ilimi ake nema baiwa ko samin shida ce ne. Yawa ne sata gidan baraurance ne. Gwarmai ne bara ku bayi shirme ne.
Waƙa ka shakka ga ni ga ka ɗaure ka ka shakka ko kashewa. Ni ce ma an ni za ni wasa in ni keto in yi wasa tashi ki tai ki waɗa mijinki.
Wannan shine Ɗan Mulki, ya ƙware wajen sata, yaudara da kuma zamba cikin aminci.
Akan wannan tsummokaran a shi na dinga balla uban gudu ka wanda aka saci oyi.
Don kuɗin da suke cikin wannan jaka sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗaɗɗiyar budurwa da kuma ƙoshashen jari. Wannan shine Dakare, ya yi farautar har yau ya gaza samun Buba.
Ina Buba yake?
Labai a tafi birni.
Birni a ina?
Birni ai girma gare.
Sarari yi masa tsage irin na Gobirawa. Da kai za mu tafi. In rigima ta barke ka koma gefe kawai.
Wuya Zango a gudu ƙwarƙaya.
Wannan kuma ita ce Sara, takan iya yin komai domin biyan buƙatar kanta.
Arziki ka sani kiran yalo fifa ne, tsai da wasu ya kira wasu. Ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu.
Da cin abincin ka tashi mun shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba, ko Bauchi bai je ba.
Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Ciniki ya faɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya da.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka ne.
Soja! Kwayo! Burtai, doro, baga.
Amma ka tabbatar ka yayyafa mai.
Naija Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga hura kai.
Suna na Gwaska, ba na kisa. An ce na gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun banni.
Me ya kawo ka gidan nan? Tsautsayi
da ƙarar kwana da ajali.
Hobi! Tashi! Tashi! Me sunan ka dai kai?
Dan bi.
Eh kuma dan bi.
Dan Bilki kenan. Gaji wai Dan Bilki ka ce wani kadangare.
Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa.
Yawwa, abin tambaya kenan.
Mai guga? Sannu mai guga.
Yawwa.
Madu madu. Kunni bala'i ne ga TV ga fanka. Ras alal.
Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri iye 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 iye.
Billahi lazi ba hi ba ne.
Wannan san ka.
Ina. Kai barawo ne.
Ba ɓarawo ba ne.
Da kare na magana.
Ka san shi ne? Ai wannan ai sunan shi ai Buba.
Kai, kwance ma ka faɗa ma.
Ina da buƙatar madara gwangwani uku saboda zan sha ɗaya yanzu, zan sha ɗaya da rana, zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da buƙatar indomi da ƙwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Da'iri.